لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na ranar Asabar. A yau muna 5 ga watan Ramadan, hijira 1442, wanda ya zo daidai da 17 ga watan 4, miladiya 2021. Cikin tafsirin na littafin Allah Maɗaukakin Sarki, har yanzu muna cikin suratul Shu'ara, a inda jiya muka fara tafsirin aya ta 196 da 7. Za mu tashi akan ta 198, to amma za mu koma baya inda za
علماء بني إسرائيل ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به.
Qur'ani lafi zuburil awwalin, yana cikin littafan mutanen farko. Awalam yakun lahum ayatan, ashe bai zama aya a gare su ba, an ya'lamahu ulama bani Isra'il, malaman bani Isra'il ya zama sun san Alqur'ani. Walau nazzalna cikin takaddun mutanen farko. Wa innahu, wannan damir kamar yadda muka ambata a jiya zai koma zuwa ga Alqur'ani. Lafi zubur, kalmar zubur tana nufin a kutub, littattafai na mutanen farko waɗanda suka gabaci wannan al'umma, musamman littattafan bani Isra'il, al-Yahudu wan Nasara, kamar At-Taura da Injila. Duk a ciki an yi maganar abin da ya shafi Alqur'ani, an yi ishara zuwa ga zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma irin abin da zai zo da shi na mu'jiza wanda ya haɗa da Alqur'ani mai girma. A Imam Ibn Ashur rahimahullahu ta'ala cikin tafsirinsa At-Tahrir wa Tanwir ya faɗi wasu wurare a cikin littattafan At-Taura da Injila da suke ishara zuwa ga Alƙur'ani da kuma zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan haka nan Alƙur'ani mai girma ya ba mu labarin cewa Annabi Isa alaihi salam ya gaya wa mutanensa cewa akwai annabi da zai zo bayan shi. Allah ya ce: wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'il inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Kuma nan Allah yake gaya mana cewa ka tuna yayin da Annabi Isa ya kira bani Isra'il, yake ce musu: ni manzon Allah ne zuwa gare ku, sannan ina mai gaskata abin da ke gabana, abin da ya riga zuwa daga abin da ya riga ni zuwa na daga Attaura. Sannan wa mubashiran bi rasulin, ina yin bushara da zuwan wani manzo, ya'ti min ba'di, da zai zo bayana, ismuhu Ahmad, sunan shi Ahmad, wanda ya inganta a cikin hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin sunayen da ya ambata nashi akwai Ahmad. Kun ga wannan aya ta nuna Annabi Isa ya yi ishara da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma dama alkawari ne Allah ya ɗauka da annabawa gaba ɗaya cewa in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, to za su yi imani da shi kuma za su taimake shi. To dan haka anan Allah yake gaya mana wannan Alqur'ani labarin shi yana cikin littafin mutanen farko, ba kirkirar shi aka yi ba. Sannan ma ga wani abin da ya kamata ku lura da shi: awalam yakun lakum aya, awalam yakun lahum aya, ba zai zama aya a gare su ba, an ya'lamahu ulama bani Isra'il, malaman bani Isra'il su san Alqur'ani. Muka ce kamar irin su Abdullah ibn Salam da Waraka ibn Nawfal, wanda shi wannan Waraka lokacin da aka fara yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wahayi, farkon zuwan mala'ika Jibrilu.